Al'ajabi sun zam tamkar tagwaye, Fatima ce da Safuwa.
Yawwa. Dama na so in kira ki, amma tun da kin zo da kanki, ina ganin zuwa da kai ya fi saƙo. Bilkisu, dala ina son tsakanina da ke a samu gap. Ba na son ki ƙara shiga ofis ɗina daga yau, saboda yanzu ina cikin zaman lafiya tsakanina da matata, ba na son wani abu da zai shigo tsakani. Abin da ya faru a baya, ki ɗauke shi past tense, ya riga ya wuce. Dan Allah.
What? Ni za ka gaya wa matarka? Da da kake lallaɓa ta baka san da matar taka ba ne, sai yanzu da ka kashe min aure za ka kawo min wani maganan matarka?
Ni ban kashe miki aure ba, Bilkisu.
To wallahi barka ji. Dole sai ka aure ni. Ko kaki ko ka so, in ba haka ba kuwa kai da matanka babu ku babu zaman lafiya.
Ke Bilkisu, ke ɗin banza!
Kai ɗin banza? To bari ka ji, ko kaki ko ka so dole a haifa yaro a gidan uban shi.
Ban gane me kike nufi ba. What?
Ina ɗauke da cikin ka.
Safwan, wai me ke faruwa ne?
Wai Bilkisu na ɗauke da ciki.
Ya aka yi ka aikata wannan kuskuren, Safwan?
Shi ɗin ne wannan.
Kai ka sake gaya min kenan. Ka gaya min ta aka ka aikata wannan abu.
Ka san matsalar da muka samu kwanaki da Fatima. So a daidai wannan lokacin ne wata Bilkisun Allah ya ba ta nasara.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka ga irin matsalan da mata suke jefa da mazaje irin su masu ƙaramin tunani. Safwan, ba a horo da kwanciyar aure. Ba a haka. Kai jama'a. Kai!
Kuma ta ci alwashi. Muddin ban saki Fatima na aure ba, ba ni ba zaman lafiya a ciki.
Allah ka manta da ita. Ba abin da za ta yi.
Fatima da Safwan, Fatima da Safwan.
Kai, nan fa gidan su kanwata ce ba.
A'a ba.
Allah wallahi.
Ba daman ƙanwarka tana aure gida mai gate ko gidan yan yankan kai ne.
To me ka ɗauka a gidanmu ni kaɗai ne na fita zakka fa. Wallahi ƙanina ma ustazi ne, limamin masallaci ne.
Ka ce kai kaɗai ka kwashe kayanka gaban annabi.
Gaban annabi? To ai mu inda annabi yake nan muke, in aka ce mu yi dan annabi muna yi dan annabi, aka ce mu bari dan annabi muna yi. Wallahi Allah.
Baka da imani.
Ka daina wannan wasan. Eh, beauty ce wallahi.
Ta kai kalisma ko kajal ko karina kafin?
Kai? To da gwamna za ta aura.
A'a ba.
Wallahi beauty ce.
Ka ce da na zama ɗan majalisa.
Kai. Shiga ciki kawai mu kwashi da. Wallahi. Ke rera ko? Ke rera ko? Ke rera ko? Ke rera ko?
Ashiyoyin kenan ake bulbuɗa.
Ke dama zaman da ke yi kenan. Sai an kawo maka jaka ne? An kawo maka ita karkaru kanta ne kaman jaka?
Abin jin daɗin ka, abin farin cikin ka, abin taleliyan ka shine ka zo kana wulaƙanta ko kale na dan mai wannan dukan da kake mata dan biya ka.
Ka bani ma kawai tunda muka zo muka same ku haka dan me ya gama. Kana dina kawai sai ka saki yalinyan nan.
Da Allah ku yi haƙuri.
Kan wanta wani suke kawo wa zai Wa zai haɗa zira'a da kai?
Mutum.
Ina ga wannan wallahi sai mushi. Kai ya ka yanke mishi kunne.
Dan me ya gama? A ɗaya ma za ka dinga kallon mu. Amana haka take dan ya gama. Haka ake Gatan aure kuwa.
Sai ka yanke mai kunne.
Don uwar ka haka baban ka ma maman ka da zaka dinga bulbudan yalinya. Beauty irin wannan. Ka kai sege, ƙaramin sege ne kai.
Ke dama zaman da ke yi kenan. Haka yake yana dukan ki yana hana ki kai ƙara gida ko? To yau sai na yi maganin shi.
Ya yi haƙuri da Allah.
Bayya, ina ga wannan sai mu yanke mashi kunne kai. Yana koya mashi soyayya, dawo daga nan.
Dole ne.
Sai mun koya mashi soyayya.
Dole ne dan Kuma nan.
Sallar wata nan mana. Dan shi yake a. Sallan kwaɗo za ka yi duk abin da nake faɗa ka faɗa maza ne nan. Duk abin da na faɗa ka faɗa. Mu je.
Ka ce ka je da gida mai kyau kana cin uban mata. Saboda san darajar aure ba.
Ya samu biyu. A banza muka ƙero ta. Duk abin da na faɗa ka faɗa.
Ba za ka yi ba ne?
I love you, baby. I love you, baby. I miss you, baby. I miss you, baby. I miss you, baby. I miss you, baby.
Alewa. Kana bi irin auren ɗan iska irin wannan. Dan wani
I love you, baby. I love you, baby. Hey, me kake gaya mata ne?
Ina mata nasiha.
Matan aure ce fa.
Ba.
Eh?
Beauty bai kamata a mata. Gaskiya ne.
Eh, tashi ku shiga ku je ku yi soyayya. Tashi.
Kana ji? In ka shiga ka liƙe ta amana. Ka nuna mata soyayya.
Na ba ta dandan.
Ba ka kallon fim ɗin Salman Khan ne?
Na kalla mana.
Kai mata soyayyan man fiyalikiya. Dildi bana. Ilfatina malena. Ke ya gane kula ki kuma soyayyan man fiyalikiya za ka mata abincin ma ba za mu ci ba.
Ba za a ci abu, wa zai ci abincin su?
Kuma sai ka saki yarinyar nan.
Kai, ya sake ta.
Ya sake ta.
Ku ce mu tafi. Kai na ga kana wata wani shige mata ne.
No, iya wuya kana bi na ba wani sai ni yanzu kamar ciniki na nake kallon da ya mutu don uwarsa ne.
Ni ne kuma sarkin nan. Na kama ku. Na kama ku.
A a a. Ko ba. Ai kai a lahira ma sai an kasa gane ka. Baran ga muku. Ni sunana Sergeant Brigadier Barak, International Police Eye Center. In faɗi ma kaf garin nan babu wanda bai san cewa ni nake kawo mutanen da ba su yi aure ba in musu aure da bantan uba. Kai baran ga ma. Kaga prison ɗin da ke bayan layin can. To cike yake tam da jama'an da na kama an gama. Kai ga ka dai cike ajaja ka ci waken suya ka yi fam in gama abin da ya kamata a tada local government kai kaɗai ka cinye.
Kalami da kai ko ba tsadan ba ko igwa ka zo da shi yadda kake dan kalami haka baka ita mu ji tsoron ka ba. Dan ya damu.
To shikenan. Bari kai tsaya. Kuna da ma aure kuwa?
Ba kalan kwala ne ba ta yi.
Me ya haɗa mu da aure?
Idan uwar wada ne.
Me za mu da aure? Me ruwan mu da mata?
Alhamdulillah. Ha? Ba ku bi ni ba?
Malam, ka shiga uku ba. Ka tashi aiki.
Ba ku bi ni ba?
Na rantse da Allah sai zan cila kanka, zan cila hannu, zan cila kafa.
Ina bayya, da muka kama sojan nan wanda ya shige mana gona, me ka masa?
Kunnanta na yanke kuma ya yi daɗi.
Da alamun kuma yanzu kana so ka ci kafan baya na gajeren mutum ko?
Eh, sai dai wannan ya yi kalami gitta ne amma haka nan zai sha wuta mu.
Amma dai baby yau ba za ka fita ba.
A'a. Yau ba inda zan je. Ai yau ranar ki ce.
Da gaske?
Kin san me? Ina son ki. Duk sanda kika ga na yi wani abu wanda zai saba miki, ki sani cewa kuskure ne daga Allah. Sannan kuma ki yafe mu.
Zan yafe ma, amma fa ka sani ban da ganganci.
Baby, me yake nufi kenan?
Ka sani akwai abin da mutum zai yi ganganci ne ba kuskure ba, to idan har kai wannan
Mai raba ni da kai sai Allah.
Fatima da Safwan.
Na kai wani shiru ne. Wallahi da dukan tsiya zama. Ka san da dai akwai ƙarfi ko?
Ina ga an zo daidai wajen da zan je ga Khalil.
Manya.
Baby. Dala barin je ga Khalil minti 2 ko 1.
Amma fa ka ce min yau rana na ne.
Yanzu zan dawo. Kin gani?
Gaskiya ni dai a'a.
Ya haƙuri baby. Yanzu nan zan dawo. Kin ji? Kai ki damu.
Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, kun ga abin al'ajabi sun zam tamkar tagwaye. Fatima ce da Safwan har ma kamanninsu sun zam guda. Ba mai shigo koyarwa.
Kamata ya ka sami yarinyar nan Bilkisu, ka kallaɓe ta ta ɓoye wannan abun. Saboda in har ta bayyana wannan abun za ku samu matsala da matarka Fatima. A shawarce duk abin da Bilkisu take so kawai ka mata. Kai masa fuwan ka kwafsa.
Ni kaina na sani. Ni abin ma har tsoro yake bani. Da na tuna abin nan zan ji gabana ya faɗi. Idan ka ji maganganun Fatima yau, baba, abin ba sauƙi.
Shikenan, za a san yadda za a yi. Mu tafi.
Shiga tsaka mai wuya, babu abin da zan faɗa, ba haka ne nake miki ba, ban saba aikata miki ba. Fatima haƙuri za ki yo, yaudara ta aka yi tuno, ba da sani na aikata ba. Kai na mata ban tsallake ba, Fatima ce, Fatima ke ce safa.
Baiwar Allah. Baiwar Allah. Lafiya kike kuka?
Ni marainiya ce. Ina tare da antina kuma tana tsangwama ta. Haka kawai ta sa ni a mota tun daga Katsina. Gashi yanzu na zo nan ni ban san kowa ba. Da Allah ki taimaka min da wurin zama. Ina tsoron kar na faɗa hannun 'yan iska.
Haba baiwa Allah, ai musulmi dan uwan musulmi ne, tashi mu je daga ciki. Allah sarki.
Kai na mata ban tsallake ba, Fatima ce, Fatima ke ce Safuwa, wayo ni ya zanayi.
To, Bilkisu, tunda dai kin riga kin huta, yanzu mu tashi in je in nuna miki ɗakin ki, in kika yi wanka kika huta, sai ki fito mu ci abinci.
Na gode Hajiya.
A'a, baba komai mu je ka riƙe miki. Ai an riga an zama ɗaya. Amin alaikar salam. San da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Fatima.
Na'am.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ya gajiyan aiki? To barka da zuwa.
Na kwaso yunwa yau.
To, ka ban.
Abinci nake so in ci.
To ka ɗan ban minti 2 zan baka wani labari. Na samu abokiyar hira.
So, baƙuwa muka yi?
Ba baƙuwa ba ce kuma baƙuwa ce. Wata marainiya ce. Dole abin sai ka ji labarin abin tausayi. Mahaifinta da mahaifiyarta sun rasu sun bar su daga ita sai wata yayarta. To irin tana tsangwamanta dai da sauransu. Abin labarin ma dai abin tausayi. In taƙaice ma labari yau har ta kai ga ta ɗauro ta a mota da yake su 'yan garin Katsina ne. Tana Katsina har nan garin. To ina nan ina zaune ina 'yan aikata aikace na nake ta jin kuka a waje. Ina ta tunanin to ko yaran ni ce irin bari in fita in raba su haka. To daga fita sai na ganta tana zaune tana kuka. Sai nake tambayan take ce min kin ji kin ji. Dan Allah kai haƙuri ban tambayi izinin ka ba na shigo da wata.
A ba komai. Ai na yarda da hankalinki. Duk abin da kika yi daidai ne. Ai ke ce mai gida. Yanzu dai
To na gode. Ba matsala minti 2.
Ko kuma zauna. Ya kamata ki kira min ita mu gaisa ko?
To kuma haka ne. Bili! Bilkisu!
Na'am.
Yawwa, dan Allah zo. Da gidan ya dawo ai sai a fito a gaisa. Yarinyar ne na ba da hankalinta. Yawwa, ga Fatima.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanci
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ba ni da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzun nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wautaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Kar ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali. Wasiƙata.
Me yasa kake so ka wahalar da zuciyata? Me yasa kake son ka ruɗa ni da wasiƙunka?
Saƙon da nake tura miki ɗan aike ne, Ina yin haka ba wai don wahalar da zuciyanki ba ne.
Zuciya babban ma'adana ce da ta mallaki sirrika masu daraja da suke harhaɗa kansu domin samar da farin ciki a duniya.
Allah dai ya sa iyakan nan karatun ta su tsaya, don ban cika haddace kalamai masu kama da tatsuniya ba.
Kina da wulakanci, kina da jiji da kai, kina da girman kai. Yanzu dan Allah mai matashin can ya maki kika mare shi?
Wasiƙata.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, zakaran gwaji ga gargasa, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna
Saƙon Zuciyata.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi, maƙocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar raƙashewa.
Na hiki iskanci, tsohon ɗan iska ne ni ma.
Kai kana gana ka kai shege.
Ke hajiya, za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki?
To, baran tuɓe sai mu da kun gani da kai.
A tsaya. Da gina ki haka.
Haba baba. Yanzu ma in mutum ma zai fita sai an tambaye ma inda ya je?
Au!
Mama, an mun sata fa a gidan nan.
Sata kuma? Me aka satan miki?
Wannan ɗabi'un da kika ɗauka a matsayin ki na 'yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke
Ke dalla dakata. Munafukar banza, munafukar obi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku, Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa.
Ya ta mama, abin da ya fi kawai maraka ta da addu'a.
Abba? Mun bura uban nan, wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyayena?
Wannan ɗan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye? Yaushe yaushe ya zo?
Ki har yanzu baki hankali ba.
Ka duba, wallahi Abba na yi hankali.
Ina za ku je na ga?
Ba wanda kuta gararin mu ne.
To ai ni ƙarshe ma ni ne gararin ma gaba ɗaya garin.
Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shishige mu rayuwa?
Idan baki san darajar iyaye ba, to ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin tana kwance rai hannun Allah ba ta da lafiya.
Baba, Umma barci take yi?
Inda kike so. Muna ta miki faɗa. Ki zama mutum, ki zama mutum ya ƙwarai. Kin fi ƙarfin ki magana iyayenki. Nan da minti kaɗan liman zai za a kai ta gidanta.
Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Honta. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.